Ka tabbata kai ba jinin annabi ba ne?
Ka tabbata kai ba
Faɗa da bakinka.
Na tabbata, saboda ni ba zan iya ja da ku ba.
Ba haka ake nufi ba. Ka ce na tabbata ni ba jikan manzo Allah ba ne.
Yawwa.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce ana jaddu kullu taqiyyin. Ni ne tsoron Allah ne. Akwai wanda yake musu akan haka?
Ba haka muke.
Ba haka ne.
Yawa, eh.
Ka ce mana ka tabbata kai ba sharifi ba ne, jikan manzo shi manzo Allah, shi kenan ya isa.
Ba haka
Kenan na tabbata.
A'a. Ai ya tabbata mana da bakin ka za ka yi ba.
Yawwa, bari zai faɗa.
Ina zuwa, ina zuwa.
Bari, yawwa, domin ka isar wa da mahaifi.
Ni Muhammadu Salihu, ya nake da mahaifinka?
Eh, kai Alhaji Muhammad Sani, kai kanan mahaifina ne.
Uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma ya ne?
Uwa ɗaya uba ɗaya.
Sharifai ne mu, jinin annabi?
Mu ba sharifai ba ne mu, amma malamai ne mu wanda muka tashi kuma a cikin karantarwa ta Alƙur'ani, wanda yake har yanzu akan wannan turban muke.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ga an tutsiye wannan sharifi na ƙarya wanda suna nan da yawa a cikin Kano. Wallahi sharifan da suke cikin Kano ko a Madina babu su, yawansu ko a Madina babu su. Kuma a yanzu in ma da akwai sharifan a Kano, wanda ni har yanzu wallahi ina da ja, ban yadda akwai wani sharifi a Kano ba, ban yadda ba. Saboda in ma akwai su ɗin, na ƙaryar sun danna na gaskiyar, babu su, ba labarinsu. Akwai wanda ka san su, tare da su kuka tashi, ba su da alaƙa da shariftaka, ka san ƙauyensu, ka san komai nasu, amma yanzu sun zama sharifai, jikokin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba don komai ba, saboda ana amfani da soyayyar da mutanen Kano suke wa sharifai. Shi yasa kowa in ya tashi mara tsoron Allah sai ya danganta kansa ya ce shi sharifi ne. Akwai wanda mun san su cewa, akwai wanda ni na san shi, unguwarmu ɗaya da shi, lokacin muna yara ƙananu, shi yana yawo ne ba takalmi, sai muke tsokanarsa muke ce mai sharifin ƙasa, saboda duk ranar da ake wallahi ba ruwansa, zai fito ya tafiya sai yawonsa ba takalmi. Amma a yanzu magana da nake ce muku, sharifi ake ce masa, sharu sharu ake ce masa. To ire-iren su wallahi suna nan da yawa, duk ba sharifai ba ne, ba su da alaƙa da gidan annabi, kuma ba su san musiba suke jawo kansu ba, domin duk wanda ya alaƙanta kansa da wani dangi da ba nasa ba, tsinuwa ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa duk wanda ya danganta wani family da ba nasu ba. To ballantana wa'annan sharifai suna yi ne don neman duniya, suna yi ne don a ba su sadaka, a ba su zakka. Kuma a ka'ida shi sharifi fa baya cin sadaka, baya cin zakka. Amma sharifan Kano ba abin da ba sa ci, ba abin da ba sa ci. Domin ɗaya daga cikin jikokin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wata rana suna zaune da annabi, sai ya ɗau dabino ya sa a bakinsa ya ci. Annabi ya sai da ya makure shi, ƙwaƙulo dabinon ya hullar da shi. Annabi ya ce ba a sani ba wannan dabinon ko na menene, ko na sadaka ne. Su kuma sharifai jikokin gidan annabi na asali ba sa cin sadaka, haramun ne cin sadaka a gurinsu, saboda datti ce, dauɗa ce, su ka tsarkakakku ne. Amma yanzu ga su nan, su kansu masu tacewar da ake cewa wai sharifai, ka san wata unguwa ce da mu a nan Kano, akwai wani mai kayan miya ma ya siyar a unguwar, yanzu shi ma sharifi ake ce masa. Saboda mu duk wata gayya da cin amana da bid'o'i ta nan suke farawa. To sharifan nan dai ga su nan na boge ne, wallahi mafi yawancinsu na boge ne. Dan yanzu aka ce ka fito da sharifi na gaskiya a Kano, wallahi baka isa ka fito da shi ba, saboda na ƙaryar sun mamaye ma in akwai na gaskiya. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu.